Jiya nake ta checking balance, amma har yanzu babu wani sauyi. Maimakon na ji ƙaran kuɗi ya shigo min, sai gatar saƙonnin MTN. MTN ɗin banza, MTN ɗin wofi. Tsakani da Allah, iya biya uku da aka yi mini a N-Power shikenan gaba ɗaya shikenan, ashe shikenan daga wannan shikenan ba za a ƙara biya na ba. Yanzu ina bin bashin na wata 5. Haba. Tun yanzu ana tura min a wata uku uku, kaga he shiru nake gani. Kaga kenan ya zama wajibi su tura min sauran na wata 5 ɗin nan fa da nake bin su. Ba mu san menene nufinta ba, ai ya kamata ta biya mu haƙƙinmu a matsayinmu na ma'aikatan gwamnati, amma wannan Sadiyan ta yi shiru.
Kai, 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 da Allah dakata don Allah. Yanzu kai baka san cewa ba Sadiya ba ce shugabar N-Power ta yanzu?
Ban gane ba Sadiya ba ce yanzu. Ashe ba Sadiya ba ne take tura mana wannan kuɗaɗen?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu Dr. Peter Edu ce shugabar N-Power, kuma ita ce tura maka wannan 90,000 ɗin, ma'ana 30,000 30,000 sau uku. Kaga ko iya haka ma ka gode wa Allah, amma har kana da bakin cewa wai kana bin ta bashin na wata 5? Ɗan Fulani, ka riƙa gode wa Allah mana. To ni email ɗina ma ya ƙi shigewa, tun jiya nake ta gwada ya ƙi shigewa, to me zan ce? Sannan aikin ma wanda kai alert kawai kake ji na kuɗin ba tare da ka je wajen aikin ba. Sannan takardar da ka cika N-Power ma da za a yi ƙwararren bincike a kai ta boge ce, ba taka ba ce. Sannan a matsayinka na wanda aka ɗauka malami a N-Power nan, ko da ka je makarantar babu abin da za ka iya yi. Amma ka ce wai an cinye maka hakkinka, ta yaya?
Na fuskanci abun naka kuma akwai cin mutunci. To dakata, tunda abun naka na ga ya soma wuce gona da iri. Ni kuma aradu Allah duk yadda ka kai da iskanshinka da rashin mutuncinka na fi ka.
Kai ɗin banza, yanzu kai ne za ka buɗe min ido? Yaushe ma ka shigo cikin garin da har za ka zo kana faɗa min irin waɗannan maganganun?
To yanzu dai na ce ka sake min riga ta ma. Ka sake min riga na ce.
An ƙi a sake maka, me za ka yi?
Na ce ka sake min riga na ce maka ko?
An sake ka, me za ka yi?
Wai ihuhu! Aradun Allah yau za ka san ka taɓo taɓaɓɓe. Idan kai ɗan shikakken ɗan iska ne. To aradun Allah ne shikakken ɗan tasha ne. To ga hannuna, ka ture ƙasar cikin hannun nan ka gani. Ture guda ɗaya ka gani idan kai ɗan iska ne. Kaga in nuna maka masifa da bala'i.
Na ture ɗin, me ka isa ka yi?
Aradun Allah ka yi sa'a. Ai na yi tunanin na bala'in ka ture. Da ka ga yanda ake ɗanyen kai da ɗan tagaryen iskan shi a garin nan. Tunda kai ƙaramin ɗan iska ne.